من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. In ba ku manta ba, mun yi darasi akan alwala, mun yi bayani akan yadda ake alwala. Bayan mun yi bayani akan hukunce-hukuncen alwala, sannan mun ba ku dama kun yi tambayoyi. To yau za mu shiga bayani kuma akan sallah. Za mu faɗi mahimman abubuwa guda 10 game da sallah, sannan mu ba ku dama ku yi tambayoyi akan sallah, sannan mu tashi mu nuna yadda ake yin sallah. An gane ko? Abubuwa guda nawa kenan? Abubuwa guda uku, darasi uku kenan. Darasi na farko shine za mu bayani akan yadda ake ko kuma hukuncin yin sallah. A ƙarƙashin wannan za mu kawo misalai guda 10 wanda suke tabbatar mana da mahimmancin sallah da kuma kasancewarta da mahimmanci a wajen kowane musulmi ya kula da sallah. Abu na ɗaya, Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani ya yi magana a kan sallah a ayoyi da dama. Wa zai iya kawo mana aya da ta yi magana a kan sallah, a kan yin sallah? Hafizu ala salawati was salatul wusta wa qumu lillahi qanitin. Hafizu ala salawati, Allah ya ce ku kiyaye salloli, was salatul wusta, da kuma sallah mafi tsada, an ce sallar la'asar ce, wa qumu lillahi qanitin, kuma ku tsaya ga masu Allah, ga Allah kuna masu bauta ko kuna masu yin shiru. Wa zai kawo wata ayar? Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Wannan aya ta nuna wajabcin yin sallah akan musulmi kuma da wajabcin yin ta akan lokaci. Sai wa? Wasta'inu bis sabri was sala, ku nemi taimako da yin haƙuri da kuma kula da yin sallah. Sai wa? Ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati. Kaga Allah ya ce in kun tashi za ku yi sallah, sai aka yi magana alwala, saboda mahimmancin sallah, ita ba a yin ta sai an yi alwala. Sai me? Wa aqimus salata wa atuz zaka, ku tsaye da sallah ku kuma bayar da zakka. Sai me? Fa in tabu wa aqamus salata wa atuz zakata fa khallu sabilahum, fa in tabu wa aqamus salata wa atuz zakata fa ikhwanukum fid din. Ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabus salata wa antum sukara. Ya ku masu imani, kada ku kusanci sallah kuna cikin halin maye. Wasta'inu bis sabr was sala, dalibi ya kawo. Wai zana daitum ila salati takhazuha huzuwan wa la'iba. In an kira su zuwa ga sallah ko an yi kiran sallah, sai su riƙe ta da izgili da kuma wasa da wargi. Ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bai'. Sannan akwai ayoyin da suka yi magana akan waɗanda ba sa kula da sallah za su gamu da azaba. ‘Yan wuta in sun shiga wuta, abin da za su fara tunawa in an tambaye su, ma salakakum fi saqar, qalu lam naku minal musallin. Me ya kawo ku wuta? Za su ce ba ma sallah ne. Shi wanda baya sallah dan wuta ne. Ma salakakum fi saqar, qalu lam naku minal musallin. Sannan ce fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun, wanda suke shagala ga barin sallarsu, ba sa yi. Waɗannan ayoyi da makamantansu sun nuna mana mahimmancin sallah da kuma kasancewar tacin Alƙur'ani. To sai na biyu, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda suka tabbatar mana da maganar sallah. Wa zai iya kawo mana wani hadisi na manzon Allah da ya magana akan sallah? Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sallu kama ra'aytumuni usalli. Manzon Allah ce ku yi sallah yadda kuka ga ina yin sallah. Buniyal islamu ala khamsin, shahadati an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis sala wa ita'iz zaka. Akhbirni anil islam, hadisin Jibril ya ce akhbirni anil islam.
Qala al-islamu an tashhada an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa tuqima as-sala wa tu'ti az-zaka wa tasuma Ramadan wa tahujja al-baita in istata'ta ilayhi sabila. Sannan kuma da hadisin da yake cewa bainar rajuli wa bainar shirki wal kufri tarkus sala wa man taraka ha faqad kafar. Tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba shine sallah, wanda baya sallah ya aikata aiki irin na kafirai. Kun ga mun samo sallah hadisi da Qur'ani, sannan kuma malamai sun yi ijma'i akan yin sallah. Sannan abu na huɗu, sallah a cikin rukunan musulunci nan guda biyar ita ce kadai wacce ba ta karɓar wato uzuri mai yawa. Yanzu imani ƙudirewa ne a zuci, ka ƙudire ka gamsu ka yadda dukkan labarai da dukkan hukuncin da Allah ya bayar da dukkan labaran da Allah ya bayar gaskiya ne. Sannan na biyu sallah. Kun ga zakka sai kana da me? Sai kana da hali. Azumi Allah ya ce sai mai lafiya. Man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin ukhra. Haji fa man istata ilaihi sabila. Amma ita sallah ita ce ake umartar mutum ya fara ta tun yana yaro. Muru abna'akum bis salati wa hum abna'u sab'in. Ku umarci 'ya'yanku da yin sallah tun suna shekara 7, kuma ya ce ku dake su in suka kai shekara 10 ba sa sallah. Sannan sallah ita ce ake yin ta kullum kullum. Ita zakka sau ɗaya ake a shekara inda hali ko? Azumi sau ɗaya ake a shekara, haji sau ɗaya ake a rayuwa, amma ita sallah kullum ake yin ta. Sannan sallah ita ce ko ka shiga uzuri ba za a ɗauke ma ita ba. Da haka ana da sallar mara lafiya, ana da sallar zaman gida, ana da sallar tafiya, ana da sallar yaƙi, ana da sallar tsoro. Ko tsoro ake ji sai an yi sallah, ko yaƙi ake sai an yi sallah, ko ba da lafiya sai an yi sallah, ko ana halin tafiya sai an yi sallah. Saɓanin rago hukunce-hukuncen kamar azumi ana ɗaukewa mara lafiya gaba ɗaya, ana ɗaukewa matafiyi har sai ya samu lafiya. Man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayamin ukhra. Amma ita sallah a tafiyan ma sai kayi, a rashin lafiyan ma sai kayi. Kuma sallah ana yin ta a tsaye, in an kasa a jingina, in an kasa a zauna, in an kasa a jingina, in an kasa a kwanta. Kuma sallah rukunan musulunci guda biyar yana shiga cikin ta ita kadai. A cikin sallah akwai shaida babu mutum da gaskiya sai Allah ko? A cikin sallah akwai azumi tunda ana yi ba a cin abinci. A cikin sallah akwai zakka. Me zakka? Zakka ba da zakkan lokacinka, domin duk aikin da muke a duniya ai lokacinmu muke bawa a ba mu kuɗi mai aiki ko? To kai sai ka zo ka ba da lokacinka kai ibada. Sannan wasu jidu wa qatarib, kamar aikin haji kake tunda kayi sujjada ka kusanci Allah. Kun ga wannan ya nuna mana mahimmancin sallah da kuma amfaninta ga musulmi. Sannan sallah bayan kasancewa ce ibada ce, bauta ce ga Allah, a ranar alkiyama ita za a fara ɗorawa a sikeli. Idan sallah ta yi, ragowar ibada za a karɓa. Idan sallah ba ta yi ba, to duk aikin mutum ma ba za a karɓa ba. To da haka ya kamata mu dinga wasa da sallah. Sannan sallah ita ce take yawan maimaituwa, komai taso sai a ce a je a yi sallah. Idan babu ruwa ana yin sallar roƙon ruwa. In an yi kusufin shamsi ana yin sallar kusufin shamsi. In an yi kusufin kamar ana sallar kusufin kamari. Idan za a yi idi na ƙaramar sallah, na babbar sallah, duk me ake yi? Sallah. Ga salatul tasbihi, ga salatul haja, ga salatul istighfari, ga sallar roƙon ruwa, ga sallar kusufin shamsi, ga ta kusufin kamari, ga sallar idi, ga sallar juma'a, ga sallar me, ga sallar gawa, ga sallar ga kuma nafilfili nan, sallar duha, sallar rawatib, sallar shafi'i da wutiri, sallar isha, walaha, raka'atul fajri, duk waɗannan salatu tasbihi, tahiyatul masjidi, qiyamul laili, tahajjudi, asham, tarawihi, duk sallah ake. Ashe kun ga sallah tana da yawa kuma tana maimaituwa da yawa a rayuwar musulmi. So da haka ya kamata kowa ya koyi yadda ake sallah. Kun ga annabi da ya tashi bayan ya gaya wa sahabbai mahimmancin sallah, daga cikin mahimmancin sallah kowace ibada Jibril aka turo ya kawo, amma ita sallah sai annabi ya Isra'i ya je karɓo sallah. Allahu akbar. Ita sallah sai aka ce annabi ya je sama ya karɓo, ragowan ku sai aka aiko masa aka yi. Ita ko sallah aka ce a je a karɓo ta. Annabi ya tafi saman ɗaya, saman biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, har ya je suka yi magana da Allah ya bashi sallah guda 50. Ya zo annabi Musa ya ce ta yawa, ka je ka ce Allah ya rage ma. Aka dada ita 45, aka dada ita 40, 35, 30, 25, 20, 15, 10, 5. Biyar ɗin ma ya ce ka je a rage, Annabi ya ce a ta isa haka, insha Allah za mu iya biyar ni da al'ummata. To shine muke yin azahar, la'asar, magariba, isha, asuba. Kuma raka'a nawa muke yi? Raka'a 17. Azahar raka'a huɗu, la'asar raka'a huɗu, magariba raka'a uku, isha raka'a huɗu, sannan asuba. In kana tafiya kuma sai a rage maka, duk mai raka'a huɗu sai a maka discount na 50%. Mai huɗu duk sai ta dawo nawa? Biyu. An maka ragin nawa? Kaso 50 cikin 100. Ga wannan duk rahama ce ta Allah. To yanzu mun ji mahimmancin sallah, mun ji amfanin sallah, mun ji alkhairin sallah. Sannan sallah tana cin abin da ke haɗa kan musulmi. In an je maka ma sallah ake, in idi ya zo ma sallah ake, in juma'a ta zo ma sallah ake, in za a yi roƙon ruwa sallah ake, kuma duk a cikin jam'i, har da salatul ga'ib. In mutum ya mutu ma dai sallah ake a roƙa masa Allah ya yafe masa. Kun ga muhimmancin sallah da kulawa da ita, mun fahimta daga waɗannan bayanai da muka yi. To yanzu sai a yi tambayoyi, daga nan sai mu tashi mu nuna yadda ake sallah, sannan kuma mu sau sau mu naɗa liman wanda zai jagoranci sallah. Muna yi muna dukan bayan wanda muka ga ya karkace, muna take kafar wanda muka ga kafarsa bata kalli daidai ba, domin kowa ya iya sallah daidai. Tambayoyi. Idan jini ya zuba a jikin mutum zai iya sallah? Kamata ya wanke kafin ya, inda ya ga jinin kafin ya sallah ya wanke. Mahaukaci sallah to ai bai da hankali, wanda bai da hankali ya zai sallah? In ma ka ce ya sallah sai ya raka a dubu ma bai tsaya ba, inda mahaukaci ne.
Misali mace an ce an ɗauke lafiya. To misali idan ya isa inda zai sallah, zai iya yin biyun ko kuma
Ya isa ya dawo gida ko ya je garin da za shi? A sai ya ci gaba da bi, ai matafi ne dai.
Mutum da bai da lafiya wanda baya iya tashi kaya zai sa.
Wanda baya iya tashi sai ya sallah a kwance kawai, haka zai dinga yi Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ba ku ga wanda ya kasa ba ma haka yake, in zai ruku'u ai baya kurse ya haka, shine a matsayin me ruku'u, sai ya haka, shine a matsayin sujjada, sai ya dago ya zauna. To shi wanda yake kwance sai dai ya dinga haka da kansa, da kai zai dinga yin sallar. In yi haka kamar ya tashi tsaye, in yi haka ya yi ruku'u, in yi haka ya yi sujjada, haka zai dinga yi. Mata yassara, fattaqullaha mastata'tum. Sai da zuciya, idan baya iya motsa kansa sai ya kaddara a zuciyarsa, gani can a tsaye, gani can na ruku'u, gani can na sujjada, har sai ya gama ya sallama. Da zuciya ma sai ya salla.
To idan mutum ya zo yin shafa'i da wuturi, raka'a biyu zai sai ya sallama sai ya riƙe ko zai
Zai iya haɗe su ukun gaba ɗaya, kuma zai iya biye ya sallama ya ɗaya daban.
Ko kuma ya ɗaya, zai iya yin ɗaya sai ya sallama sai ya
A'a, biyu zai ya sallama sai kuma ya ɗaya ya sallama, ko ya ukun gaba ɗaya bai zauna ba sai a ƙarshen sai ya tahiya ya sallama.
Malam, to shi kuma aka ce in mutum yana sallah wani ya wuce ta gaban ka, in ka sami hannu in ya bige hannun an ce wani da shi.
A'a, an ce ka sa sutura in za ka yi sallah. In mutum zai wuce ka sa masa hannu haka, in ya ture ka kai ma ka ture shi, in ka ga ya matsa sai ya wuce sai ka ƙyale shi ya wuce, saboda in ba haka ba sai ku yi ta kokawa. An ce wani malami na Ibn Hazm ya ce kai ma sai ka tsaye da sallar ku ta dambe, amma dai ba damben ake so a yi ba.
Malam, kamar yanzu aka ce idan mutum na garin su, idan ya je wani gari sallah kamar azahar ana yin raka'a huɗu, to shi biyu zai yi. Kamar yanzu idan kana garin ka je wani gari sai ka daɗe kafin ka daɗe ko kwana ɗaya sai ka garin da yau. Idan ka dawo garin kuma biyu za ka ko za ka ci gaba da
Ka dawo gida sai ka ci gaba da huɗu, ko ka daɗe sai ka ci gaba da huɗu. Dama ai saboda tafiya yasa aka ce kai biyu, in ka dawo gida kuma sai ka ci gaba da huɗu.
Idan ka zo ka yi ciwo a hannunka sai kuma jini yana ta zuba baka sani ba, kuma kai sallah, sallar ta
Sallah ta yi, tunda dai jinin ba tsayawa zai ba. Kaga ko in ma baka yi sallah ba dai zai ta zuba, ko sai kai sallah a haka, larura ce.
Misali ka yi kwana 2 baka yi sallah ba kuma ka dawo kana sallah, za ka yi
Sai ka rama wancan, kai istighfari.
Ana azumi jini ya zuba baki.
Ka kurkure bakinka in kana azumi kaga jini, ka kurkure bakinka, kaka haɗe.
Misali idan mutum sallah isha sai ya manta da abinci, da ya tashi
Yayi me?
A misali mutum ya
Ka ɗaga murya. Ka iya kiran sallah ana jin ka nesa. Tambaya, ka ɗaga murya in ji sosai.
A misali mutum ya sallar isha ta zo, to sai ya manta ya bacci.
Bai sallah isha ba.
Eh, to sai ƙarfe 1 ta yi, sai ya tashi zai iya yi.
Eh, sai ya ishar. Amma dai ka san annabi ya hana yin bacci tsakanin magariba da isha saboda tsoron kada bacci ya ɗauke mutum ya makara.
Ana sallah sai alwalan liman ta karye.
Ana sallah
Ana sallah sai alwalan liman ta karye zai.
sai me? A sai ta liman sai ya jawo wani. Idan ana sallah alwalan liman ta karye, sai ya kama hannun wani a baya jawo ya sa shi ya ci gaba da sallah, shi kuma ya tafi.
Ba ka da lafiya ana kwance ba wanda zai ma suna so yi sallah sai
Ga lokaci kuma zai fita, akwai ƙasar da za ka yi taimama?
Kana kwance ba ka da.
Ba ƙasar taimama, ba kuma wanda zai kama ruwan, sai kai sallah haka.
Idan mutum ya yi sallah ya manta azkar da ake yi sallah.
Waɗannan azkar ɗin ya manta bai ba.
Da ake sallah.
To ya haka zai manta? Da ya ruku'u me yayi to? Tunani? Ya ta tunani har aka ɗago bai ko ɗaya ba. Ya yi ya aikata makaruhi, amma sallarsa ta yi.
Alaƙa ce idan kana sallah ka sa wani har sau uku wai ka kashe shi ba matsala.
Kai me?
In ka kashe shi, in ka sa ma yaro sau uku ya tsaya wai ka kashe.
A ai ba so ake a kashe shi ba. Gara makalla. Mutumin da zai sallah ya kashe mutum kuma.
Lokacin ya zo ya gana sallah, to da ya zo sai sami liman a zaune.
Ya me?
Sai sami liman a zaune. Bai san tahiya yake ba ko kuma zaman yake. Kawai sai ya saya zai yi. In ya zauna zai iya yin tahiya kuma ya asali kuma.
Eh, dama an ka zo ka tarar da liman a zaune, kai ma ka zauna. Ko me ake yi kai ma sai ka yi. In ka tashi kuma wannan zaman ba za ka ƙirga shi a cikin sallarka ba, sai ka ci gaba.
Misali, ka zo sallah magariba, to rako'in farko liman ya yi karatu a bayyane, to kai kuma baka same su ba. To idan ka tashi za ka rama, kai ma a bayyane za ka yi karatu kamar da ka
In ka tashi sai ka raka'a ɗaya, Fatiha da sura a bayyane, sai ka zauna kai tahiya, sai ka tashi ta ƙarshen sai kai Fatiha a sirrance. Amma an kai Fatiha ma da sura a bayyane babu laifi, amma dai an fi so a yi Fatiha a sirrance kawai.
Kamar yanzu alal misali ana sallar azahar, sai ana cikin sallah an yi raka'a biyu, sai Allah ya ɗau ran liman, ya za a ɗora ci gaba da sallah?
Kawai wani ne zai, ba an yi raka'a biyu ba, sai wani ya ɗora ya ƙarasa biyan.
A ce kana sallah sai ga wani abu nan wanda zai cutar da kai, ya za ka yi?
To in za ka iya kaucewa ka ɗan matsa gaba, yanzu ma ai a cikin Ahalari ya ce wanda yake sallah sai kunama ko maciji ya zo. Saboda haka sai ya tsaya ya kashe macijin, babu laifi in dai bai juya alƙibla ba. In kuma ka ga yayo kanka, fa in khiftum, fa in khiftum, me Allah ya ce? Fa in khiftum aw rukbana. In khiftum, in kun ji tsoro, Allah ya ce ku taka da gudu. Aw rukbana, kuma ku hau abun hawa ku ruga da gudu. Ko kuna kan abun hawa kuna gudu kuna sallah. Ha?
Kana kan
To ana yaƙi an biyo ka kana kan doki, sai ka dinga sami Allahu liman hamida, rabbana lakal hamd, Allahu akbar, Allahu akbar.
Ana sallah idan liman ya gudu da za a ci gaba.
Idan liman ya gudu, sai a dawo a ci gaba. In abin tsoro ya zo sai aka gudu, to sai an samu gudun nutsuwa sai a je a nutsu sai a ci gaba da sallah.
Malam, ya ake sallar shuruk?
Sallar shuruk raka'a biyu ce. Idan shuruk yayi, mutum yana azkar, da an fi so in kai sallah asuba ka zauna ko kai karatun Qur'ani ko kai azkar ko kai addu'a ko kai istighfari ko kai salatin annabi ko kai halala. Idan rana ta fito sai kai sallah raka'a biyu, ɗaya Fatiha da sura, ɗaya ma Fatiha da sura, sai kai sallama. Ita ce salatu shuruk.
Surorin dole suka faru.
Duk wanda suka samu, amma dai an fi so a karanta qul ya ayyuhal kafirun da qul huwallahu ahad.
Malam, misali a ce na yi bacci ne sai na tashi ƙarfe 10, zan iya yin sallah asuba?
10 na rana? Da dama annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man nama anis salati aw nasiha falyusalliha idza zakaraha. Wanda bacci ya ɗauke shi bai samu damar sallah ba ko ya manta bai ba, in ya tuno yayi, shikenan sai kai sallah.
Mutum ne za a yi sallah.
Ka daga murya.
Mutum ne mutane za su yi sallah, sai ga liman an kawo liman a gaba, aka ce wani ne zai yi Limanci.
Limanci.
To shi da ya zo gaban ba shi da alola, ko kuma yana da alolan kuma alolan sai kare.
Sai ya nemi wani.
Shi kuma yana so ya sallah.
A.
Kawai shi yana so ya sallah.
Ya sallah ba alwala?
Eh, kawai Jagoran.
A ina? A kawai jawo ne ya sallah. Ai ba a sallah ba alwala, babban laifi ne. Tunda ai mun karanta aya, idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum. Idan eh
Mutum ya rasa raka'a sai an sallah, sai wanda ya sallama.
Ya manta ya sallama.
Sai ya sallame bai jira
Idan mutum ya raka ɗaya manta ya sallama, an yi ta ya ci ko ɗaya, sai sujada ba da salami, ya sujada guda biyu bayan ya yi sallama.
Malam, za ka iya yin ƙaramar sura a farko, in ka tashi na biyu za ka yi babbar sura?
A an fi so a farko a yi doguwar sura, a biyu a gajeriya. So ake raka a farko tafi tsawo akan ta biyu.
Menene hukuncin da mutum yake sallah ba alwala?
Wanda yake sallah ba alwala ya aikata babban laifi. Wanda yake sallah ba alwala ya aikata babban laifi, sai ya tuba.
Bayan misali a ce limami ne ya ku ba shi da alwala ko kuma ba sallah, amma suna sallah kuma sai shi.
To aka suka san bai da alwala?
A shi ne ya manta, sai da aka gama sallah sannan Allah ya
Ok, su ba sai sun sake ba, shi kadai zai sake. Sabanin da ya sani da gangan.
Ka ce in yana sallah alwalarsa ba zai iya
Sai kowa ya sallarsa shi kadai. In ya jawo wani ya ce zo ka cika musu sallah, ya zama wannan bai jawo ba, kowa sai ya yanke ya karasa sallarsa shi kadai.
Misali na zo zan kira sallah, dole ne da alwala ko?
An fi so a kira sallah da alwala, amma an ka kira ba alwala ma ba laifi.
Malam, kamar yanzu wasu idan suna yin fitsari, in sallar magariba ta yi, sai su ce bari an jima zan je a yi sallar la'asar. To za a iya sallar ta magariba da isha?
Wanne ne zai hada da wace? Da wace da wace?
Da magariba da
Kamar yanzu idan suna
A ai ba maganar kasala. Dole kai sallar magariba da magariba, kai sallar isha da isha. Wanda aka yadda su hada magariba da isha matafiya ne. Aka yadda su hada magariba da isha, su hada azhar da la'asar, ko jamu taqaddim ko jamu ta'khir, ko an ana ruwa yawa ko ana ruwa a zaman gida. Amma ba haka ba, kowace sallah a yi ta akan lokacin ta yadda Allah ya ce, yadda ake kowane lokaci ana kiran sallah a tafi masallaci a je a yi sallah. To wannan haka ya kamata a yi, ba ƙari ba ragi.
Wanda suke sallah nesa
Za mu zo wannan, sai mu zo yanzu wajen kamanta sallah, ina ya kamata mutum ya ɗora hannunsa in zai sallah. Wanda ya sallah hannunsa a sake ya bar sunnar ɗorawa akan ƙirji, sallarsa ta yi, amma dai bai da ladan ɗorawa akan ƙirji.
Liman ne yana sallah, sai ni ina sallah tare da shi, sai ya kakare sallah, sai na tuna ma ina da laifi.
Ba laifi. Idan liman ya kakare, aya ta ƙi zuwa ta makale, to sai a yi masa.
A'a, misali ni sallah ta daban nake.
A to ba ruwanka, kana sallaka daban yana sallarsa daban, ya kakare, to ina ruwanka? Wannan sallar da yake muku jagoranci ita ce in ya kakare zaka gyara masa. A wace? A ita la'asar din? Sai ka je kai, in kana kokwanto, in ka tabbata kana da alwala sai kake kokwanton ta ware ko bata ware ba, to bata ware ba. In ko baka da alwala kake kokwanton kayi ko baka yi ba, to baka yi ba, sai ka wanke ka je ka sake alwala.
Wanda suke cewa wai ranar Lahadi sai ka alwala wai ko da ka yi niyya alwala.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Babu wannan a musulunci. Wai ran Lahadi in kai niyya alwala ba sai kayi ba. A wannan babu shi a musulunci.
Malam, wai in za ka yi tafiya za ka iya haɗa asuba da azahar?
A asuba daban ake, wacce ake hadawa a zahar da la'asar da magariba da isha. Amma asuba da take a gefe, tsakaninta da azahar ai akwai nisa, tsakaninta da asuba ma akwai nisa, tsakaninta ma da isha akwai nisa. Kaga ita ita kadai ce a gefe. Masu makotaka su ne azahar da la'asar da magariba da isha. Amma asuba yanzu in aka yi isha kafin asuba ba nan da muke samun lokacin bacci ba. Idan aka yi asuba kuma kafin a yi azahar ba na ake samun lokacin zuwa kasuwa da makaranta ba. Kaga ai tsakaninsu da nisa, ba zai yi a haɗa su ba.
Salatu shafa'i da wutri ya halatta a yi a jami'i ko?
Eh, a iya yi a jam'i, amma kowa ya tasa shi kaɗai ya fi.
Akwai wanda in sun zo in liman ya kakare, ta yaya za ka gane cewa ga inda za ka tashi?
Idan liman misali yana karanta
Nufi na inda ake cewa janyo ka, daga ina za ka tashi?
Daga inda ya ka same shi, ba daga tsaye a tsaye yake bai jawo ka, kai ma in ka zo ka tsaya sai ka yi mutane ruku'u.
To in kuma yana cikin karatu ne?
In yana tsaka karatu, in ya gama Fatiha Ya shiga wata sura, za ka iya ci gaba da surarsa ko kuma kai maka kirkiro taka sura ka ci gaba da wata sura. Ba wai sharaɗi ne yana suratul Baqara kai baka haddace Bakara ba, an jawo ka sai ka ɗora daga inda ya tsaya ba.
Idan mutum na sallah sai da ya kai raka'a ƙarshe sai ya fara kokonto ko bai yi raka'a ta farko ba, sai ya ƙara ɗaya ta zama biyar, yana da laifi?
Yayi me?
Idan mutum na sallah sai da ya kai raka'a ƙarshe sai ya fara kokonto bai yi ta ɗaya ta farko ba, sai ya ƙara ɗaya sai ta zama biyar, yana da laifi?
A bai komai ba, sun yi sallama sai sujada ba da salami. Tambaya ka Asim, me tambaya ka? Ba ka da tambaya? Abubakar, Muhammad Amin, kana da tambaya? Kana da tambaya? Me tambaya ka?
In aljanu suka zo kana sallah, guduwa za
Kun ji tambayar sa, wai idan aljanu suka zo kana sallah guduwa za ka yi? Sai ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai su gudu. Eh, dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka ji kana waswasi ya maka yawa, sai ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai ka ji zuciyarka ta dawo daidai.
Malam, a'udhu billahi minash a bayyana.
A zuciya za ka yi, zuciya.
Malam, in mutum yana sallah sai aka je sujjada sai bacci ya ɗauke shi.
A sujjadar?
In ya tashi zai ci gaba sallah ne ko zai sake?
A'a, idan baccin ba mai nauyi ba ne sai ya ci gaba da sallarsa. Dama an ce nu'isa au zuhima, na'asa au zuhima. A cikin Ahalari ya ce idan mutum aka matse shi bai samu damar yin ruku'u ba, ko kuma da aka sujada sai gingidi ya ɗauke shi, aka ɗauko aka tafi, to idan an yi nisa an wuce shi sai ya yadda wannan raka'ar ya kawo wata. In ko ba a yi nisa an wuce shi ba, kawai sai ya ci gaba da sallah. Amma idan aka ji yana ta munshari har kaga wannan alwala ta tafi, sai kawai a tashe shi ya sake alwala. To alhamdulillah, yanzu tambayoyi sun isa haka, za mu nuna yadda ake sallah kuma aikace, shine kashi na uku. Da haka yanzu wannan za a ga yadda zan nuna, daga nan sai mu zo mu sau sau, sai mu nuna yadda ake sallah. Idan mutum ya tashi zai sallah, idan mutum ya tashi zai sallah, kun ga tsayawa zai haka, nan kafafuwansa ina za su kalla? To kun san wani haka yake yi, wani sai ya haka. Idan na yi haka kafafuwa na ina suka kalla? To kuma Allah ya ce fa walli waje haka shatarar masjidil haram, da haka sai ne haka. Wasu kuma sai su yi haka. Kun ga haka ma bai yi ba ko? Wanda ya haka ma bai ba, sai wanda ya haka. Nan ɗan yatsunka su kalli gabas, ka tsaya ka nutsu, sannan ka tsaya haka cak a tsaye haka. Kun ga anan in an ce a tsaya wani sai ya haka. Wanda ya haka ya tsaya ya yi me? Ya karkace. Wanda ya haka fa? Wanda ya haka fa? Wanda ya haka fa? Kun ga saboda haka so ake a tsaya cak haka, kakkai haka, kakkai haka, kakkai haka, ka kuma kai baya haka, ka tsaya haka cak, sai kai haka da hannunka. Niyya dama a zuciya ake, kai niyyar sallah a cikin zuciyarka, sai kai niyya a zuciyarka. Na yi niyyar yin sallah a zahar ko la'asar ko magariba ko isha ko asuba, ka faɗa a zuciyarka, ba sai ka ce nawaitu salati kaza ba. Anniyatu mahallu halqal. To tunda kana tsaye sai kai haka da hannunka. Kun ga Allahu akbar, Allah wajen kabbara ɗin nan wani sai ce Allahu akbar, sai ake a ce Allahu, Allahu ak, Allahu ak, ak, alif da fatha, kafin da sukuni. Wa zai karanta mana tahajji? Alif fatha, kaf sukun, ak, ak, ak.
Alifin fata, kafin sukun, ba'un fata.
Yawwa, ak, ak. Ba akwai masu cewa akubar, na ji ma wani ya ce akubar. Menene akan kafun? Me akan kafun? Me akan alif? Ya za a karanta kenan? Ya ce masu cewa aku sun yi daidai? Masu cewa aki, masu cewa aki, akibar, akwai masu cewa akibar, akwai masu cewa akubar, akwai masu cewa akabar. Yanzu ka ce aka, ka yi wa kafin me?
In ka ce aki, ka yi wa kafin me? In ka ce aku, ka yi wa kafin me? To da wanda yi wa kafin damma, da wanda yi wa kafin fatha, da wanda yi wa kafin kasra, waye daidai? Waye wanda ya daidai? Wanda ya sukuni, ak. To ba mu dawo kan ba, mun ji kurakurai uku akan kafin, mu dawo kan ba. Wani sai ya ce ak ak bar, sai sa alif. Na jira nan wani ma ya sa alif tsakanin ba'un da ra'un, akwai alif. To wani sai ya ce akbar bar,